Mutum ya zama kamar kasa, ko mota yake tuƙi sai bacci. Yanzu akwai mutumin da ya ce inda ya kama sikiyarin mota bacci zai yi. To kaga sihiri ne wannan. Kaga wannan zai zama matsala jini ne. Shine ragabatun mustamirratun fin naumi. Mutum ya zama kawai shi ba abin da yake so sai bacci, a gida bacci, a makaranta bacci, a mota bacci, ofis. Wani ma ɗan siyasa ne shi, amma da ya hau kujerar sai ya fara gyangyaɗawa. To ka kun ga duk irin waɗannan alamomi ne na me? Na sihiri, na shaidanu, yana da buƙatuwa zuwa addu'a. Wal mu'anatu minan nawmi thaqil, duk mutumin da yake fama da bacci mai nauyi, duk abin da ake bai sani ba. To akwai bacci mai nauyi na larura, akwai kuma na sihiri, na shaidanu da suke sawa. Shaidan yakan shiga jikin mutum, domin shaidan har jini yake tafiya, ya jiri yana tafiya a cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana. To mai fama da bacci mai nauyi, allazi yas'ubu ma'ahu al-istiqad, wanda mutum zai kasa farkawa, ai ta tada kai ka ki tashi, ai ta girgiza shi ya ki tashi, a dokai sai can sai ya farka. To akwai mutanen ɓoye a cikin wannan. Daga cikin alamomi da suke nuna akwai shaidanu a tare da mutum ko sihiri, sama'u hatifin yunadihi bismihi wala yura wala yarahu. Mutum ya ga wato sama'u hatifin, ka ji mai magana yana magana, yunadika yana kiranka da suna Jamilu, Jamilu, wala tarahu, kuma kayan ka duba ba ka ga mai kiranka ba. Ko ka ji ana Hafizu, a ba ma ni ba, ba misali ba zan ba da misali da kaina ba, ba mai kira na insha Allah. Amma dai mutum ya ji ana kiransa ya rasa mai kiran, bai ga kowa ba, alamomi ne na shaidanu suna tare da mutum. Abu na gaba, wato huduthu alamin, wato mutum ya ji wani raɗaɗi mustamirrin, wanda ya zama dawwamamme ciwo kawai, dawwamammen ciwo, wa muntaqilin, kuma yana ciratuwa ciwon, fi asfali zahari, daga nan ƙasan baya, nan ku kwankwaso, wani ciwo, wani suka ka ji kwankwason ka. Duk da za mu zo, in mun zo akufanta, za mu ba da misalan inda za a danna inda ciwon yake. To nan au fi wasaɗi, ko kuma ka ji a tsakiyar bayanka wani ciwo a tsakiyar ina, a tsakiyar baya. Au bainar katafaini, ko kuma tsakanin nan da nan, alkataf nan, ka riƙa jin wani ciwo, ka ji kamar an ɗora maka wani dutse, ka ji bayanka kamar, ko ka ji kanka an danna, kamar an danna ma wani dutse. Alamomi ne na ajiyar shaidanu da sihiri. Ba maganin baturen da ya isa warkar da wannan face addu'a da karatun Alkur'ani. To wannan daga ciki. A abu na gaba, wato tahassusun jildiyun, mutum ya riƙa jin fatarsa tana motsi, tana yana ciwo. Murafiqun ma'a shu'urin bil hikkati, bayan fatarka tana motsi kuma murafiqun, wato a tare da motsin akwai hikka. Alhikkatu shine ƙaiƙayi, hikkatul jasad, jism, ƙaiƙayin jiki, sai ka ji kana ta jin ƙaiƙayi. Wa zuhurin tifakhatin, ko kuma mutum kawai alamar sihiri, ba dalili, ba matsala hawan jini, ba komai, kawai sai ka ga jikinka yana kumbura, ƙafarka ta kumbura dam ta sace, kanka ya kumbura dam ya sace, jikinka ya sace. To shawarar da zan bayar, ka je asibiti mafi kusa a gwada ka. In sun gano cutar su baka magani, in ba gano cutar ba to lallai wannan yana da alaƙa da sihiri, yana da alaƙa da shaidanu. Akwai kumburin da ba sihiri ba ne, ba shaidanu ba ne ba, amma akwai wani lokuta da hakan yakan zama shaidanu ne da sihiri. Au hububin fil jismi ahyanan, ko kuma mutum ya ga kuraje sun fito masa a fuska caba caba. Budurwa ce mai kyau, ta ba ta da makusa, kawai ta tashi gari fuskar ta cabe cabe daga bacci. Malama, wannan sunan abin al'ain, mutane ne suka cinye ki, kina da buƙatuwa zuwa addu'a. Wato akwai kuma alamar sihiri,